والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعدفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله يومنا زمان 41 a cikin karatun littafin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da wulawa bi fadlihi wa rahmati wa asqina min bahrihi min bahri ulumihi bijahi rasuli ka salla bijahi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Jiya muna magana ne akan bara'a yadda Imam Maliku ya yi, da mun yi magana na ɓangaren menene abubuwan da ake samu bayan ƙur'ani da hadisi. A wani lokaci ne aka fara ijtihadi, yadda abin ya sauko kenan. Ijtihadin kuma ana yin ijtihadi ne idan babu nassi. In ba nassi ne ake ijtihadi, ma dama akwai nassan to ba maganar ijtihadi ciki. Ikhtilafi an samu tun daga zamanin manzo Allah, ikhtilaful fahamu, amma ijtihadi sai ba nassi ake ijtihadi. Sannan a istinbadi, istinbadi shi kuma tahariri ne, ka bi abin biddika ka gane me Allah yake magana. Saboda haka mujtahidi daban, man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Idan mutum yayi ijtihadi ya dace, yana da lada biyu, in ji manzo Allah. Ladansa na farko shine ijtihadin da yayi, ladansa na biyu shine dacewa da yayi bayan yayi aikin. Umanita da fa'asa falahu ajrun wahidan. Wanda ya ijtihadi shi kuma bai ci nasara ba, ya saba, yana da lada ɗaya. Ladansa shine ijtihadinsa, amma rashin dacewansa ma'afuwun, a masa rangwame, saboda ya yi aiki don neman sanin abun, ba haka kawai ɗaganu ya yi saranda ba. To wannan shi ne. To su ma malaman ijtihadin suna tafiya ne akan in mutum zai yi ijtihadi akwai ahliyatu, wato ya zamo ya san yadda za a yi yi istinbadin na ijtihadin, ba wai kawai kara zube kawai ka bushi iska ka faɗa abin da kake ganin shine ka ce wannan ijtihadin ka ne. A'a, ba haka ba ne. Akwai matakai na ulumu wanda mutum zai riska ya kai ga abin da ake kira babin ijtihadi.
Ya san ƙur'ani, ya san hadisin manzo Allah, sani kuma ya san ƙur'ani, ma'ana ka san ƙur'ani da ya manzo Allah ya fasaranta alƙur'ani, ya sahabban manzo Allah suka fasaranta alƙur'ani, sannan ka san hadisin manzo Allah, ka san ya hadisin annabin yake, ya maza abubuwan da aka fahimta a rikicin, misali kamar a ce na iza da lokacin shigan Sayyidina Umaru cikin Madina, a cikin Sham, ya in annoba ta zo cikin gari ya abin yake, to me hukuncin abin da ya faru tsakanin Abu Ubaidah bin Jarraha da Sayyidina Umar bin Khattabi, me kuma Abdurrahman bin Auf ya kawo ya rarraba. To ana son a san aikin sahabbai akan hadisin manzala, nassin Qur'ani. Sannan sai a duba wa mal ara'u, ya akai Amru bin Asi janaba ta same shi cikin dare mai sanyi yayi sallah wa mutane, wani irin yayi wanka ne? A'a, bai yi wanka ba yayi sallan, ne dalili? Duk wannan a san su a sunnan manzala. Sannan a koma kan ara'u, ra'ayin malamai wanda suka zo, eh ya yiwu, eh bai yiwu ba, me dalili? Babu wani fahimta da za a zo da shi na cin mutunci, babu shi. A ce maka ka zo da abu ala babin zanni a hancinka, amma a zannu ka zo da shi, sai ka zo ka ɗauki ka ce kowa dole sai ya dawo cikin wannan. Kowa sai ya dawo cikin wannan, in bai dawo cikin wannan ba, ma'ana bai dawo cikin malikiya ba, ibadarsa ba ta yi ba, ba za a haranta ba, ba za a halatta ba. Shi yasa sai na Umar yake cewa alhamdulillahi, in Allah na yi maka alƙawari ba zan haramta abin da ka halatta ba. Allah na yi maka alƙawari ba zan haramta abin da ka halatta ba. Wannan shine duk abin da ka ji an ce Allah ne ya, in ka ji an ce haramun to Allah ne ya haramta, in ka ji an ce halal ne Allah ne ya halatta. Ba wai kawai soki burutsu ka ɗauko abin da ka ga dama ka yi abin da ka ga dama ya zamo shi ne hukunci ba. To wannan shi ne Imamu Malik ya ce wasati fi tabaru Imam Malik min zalika, ga abin da Imam Malik ya ce, la'annal mahadi, domin Imamul Mahadi, Mahadiyu wato wani sarki ne Abbasi, shine Mahadi. Yawa amarahu an ya jama'a mazhabu fi kitabin, ya hori Maliku ya yi littafi, amma littafin ya ajiye shi, ya tara shi a cikin littafin, ya tara littafi, amma liyamilun nasu alaihi, ya kira mutane su dawo kan littafin. Wannan faƙalahu Maliku, sai Maliku ya ce ashabu Rasulullahi tafarraqu fil biladi, sabon manzo Allah sun rarrabu a cikin garuruka. Wa akhazu ahla kull nahiyatan amman wasala ilaihim. Wannan yayi Kufa, kaman Mu'az bin Jabalin da Abdullahi bin Abbasin ko Abdullahi bin Mas'udin suna Kufa, waɗansu suna Busra, wasu suna Yaman, wasu suna Sham, wasu suna haka, sun rarrabu ne. Sai ce ai tun da sahabban sun tafi can, to manzala ne ya tafi, saboda haka ya isa musu abinda suka gani kowanne kaga nan shine ashabi kan nujumin, ashabi kan nujumun, sahabaina kan nujumi, kamar taurari ne suke. Saboda haka duk inda suka je to su ne kuma za su zama jagoran mutanen gurin. Misali kamar haka ya ce masu fada nasu ma alaihim, Ka bar mutane duk wanda suka je wajensu, to su ne za su yi mu'amala da su. Kuma su ne da su zama shugabanninsu a nan gurin. Wannan shine bayan Imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa Malik ɗinsa. Da ya rubuta Muwaɗɗa Malik da horon shi shehin Imam Malik, sai Haruna Rashidi ya ce shi kuma bayan Mahdi kenan, sai ya ce zai yi umarni mutanen duniya su haɗu akan Muwaɗɗa Malik. Sai ce zai ce zai sa zai kira a ɗakin Ka'aba kowa ya dawo kan daga ƙur'ani, sai domin Muwaɗɗa Malik yana daga cikin farkon littafin da aka fara yi mai babi da fasali a duniya ne. Amma akwai wanda ya fara haɗa littafin, wanda ya fara haɗa hadisan manzo Allah, shi kuma Umaru bin Abdulaziz shi ya fara sa ya haɗa hadisan annabi a duniya. Hadisai na manzo Allah, kamar yadda aka yi rikici wajen haɗa alƙur'ani, haka aka yi rikici wajen haɗa hadisin annabi. Wasu ka ce bai halatta ba, bai dace ba, kamar yadda aka sai tsakanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru. To irin wannan, to haka abubuwan yake zuwa har ya zo kan abin da muke ciki a zamanin mu, aka samu masu dacewa da wanda kuma suka saba. Allah kiyaye. Wai za fahimta haza, idan ka fahimci yadda Ƙur'ani ya zo, da yadda hadisi manzo Allah ya zo, da yadda aka yi wajen haɗa alƙur'ani, da yadda aka yi wajen haɗa hadisin manzo Allah, to a ɓangaren abin da ya faru wajen ijtihadi ma an samu irin wa'innan abubuwan sosai. Falam annal ulama, malamai qaddawanu al, sun rubuta zantuttuka daban-daban, mukhtalifatan mu'talifatan, an samu sabanin malamai wajen zantuttuka da kuma talifai. Wa ara'ur rajihatu, akwai kuma ra'ayi rajihi, wal marjuhatu, da kuma rajihu wal marjuhu. Wa riwayat, akwai riwayoyi wanda suka zo a shaza, wanda suke ɗaiɗaiku ne, shaza ba su da yawa, ɗaiɗaiku ne za a ji riwayan, amma sai an yi bincike tsawon lokaci sai ka samu riwayan shazi ne. Akwai riwaya shazi wanda ya zo irin wannan. Ma'anan qad amaru bil huruji min al khilafi ila al wifaqi, bayan an hori mutane su fita daga cikin khilafa zuwa ga abin da ya dace. Wa munawul udula, an hana masu adilai anan raji ilal marjuhi, daga rajihi zuwa ga marjuhi. Wanahu an akhazin bishazin, an yi hani mutane kar su karɓi abu shazi, lima qaddamnahu min ikhtilafin, saboda abin da aka gabatar na daga ikhtilafi. Fahima fit tawili, an fahimta cikin tawili, wa ikhtilafi itla'ihim, da ikhtilafin wajen idla'in mutane fi tasihi, wajen wannan abun sahihi ne, wannan abun da'ifi ne misali. Waqtilafu ara'ihim, da ikhtilafi na ra'ayoyi fi tafri'i, wajen far'i far'i ba usulu ba. Fasbatu zalika kullahu, duk an rubuta wannan gaba ɗaya an aje shi. Wa dawanu, an yi tadwininsa likulli man yati, duk wanda zai zo ya ga wannan tadwin abin da aka rubuta. Wa man yanzuru ilayhi, da wanda zai duba.
Wa fi kullu man adahum ilayhi itlahum, da a cikinsu kullu man adahum, duk wanda ya kira zuwa gare shi wajen itlai min tasihin, wannan a ce masa sahihi ne, wa tad'ifin, ko a ce ra'ifi ne, wa tarjihin, ko a ce masa rajihi ne, wa tajrihin, ko a illanta da shi, wa tashhirin, ko a ce wannan mashhuri ne hadisi, wa tashdidin, ko tsanantawa. Wa fi aqwalu ahli sunnati, a cikin nan ne ake samun aqwalu ahli sunnati wa aqwalul mubtadi'a, da zantuttuka na mubtadi'ai, min gairi an yaskadu min zalika saqidan, ta gurin da ba su sarayar da wani abin da aka zuba da shi ba, am yamna'uhu ma hunalika, ko kuma ba su hana ba laƙidan ko da kaɗan, ma kamala ilmihim, tare da sun san yadda yake da cikakken ilimi fi zalika cikin wannan, wa adamu jahalatin, ya sani bai hana ba, bima hunalika, da abin da ke gurin, li'ihtimali an yakunu hunaka asahhu labari. To a nan abin da zai ce ga labari mafi dacewa, ga labari kuma wanda ya zo amma akwai kuskure a ciki. Aw yakunu hunalika ilmun waridun, ko kuma akwai wani ilimi wanda ya zo anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga mazala sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lan yadigu sahibul qawli, amma magana ta zo an samu maganganu a ciki, amma waɗansu sun yi shiru. Shine in ka ji wanda suka yi shiru su ne ashabul bidai, in ka ji wanda suka yi tahqiqin abin suka cire, su ake kira ashab ahalas sunnati. To amma ga maganganun sun zo a wancan zamanin, sun zo da yawa, sai ya zama malaman kuma wanda suke tafiya suka ebo karatuttukan su kuma akwai riwaya ta wajen manzala, amma lam yalugo sahibul qawl, shi mai karatun labarin bai zo manzala ya ji maganan min fannin rasulullahi ba, ko min riwayatin allazi balaga ilaihi. Aw yakunu lahu nasihan, ko kuma nasihi ne lima ya'lamu bihi, lam ya'lam bihi, bai san abin nasihi ba ne, amma an masa nusuha, manzala ya yi magana, amma kuma manzala ya ce to ga wani abin da ya fi wannan. Ma nansakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Aw yakuna mablughun, aw yakunu, ko ya kasance muballagun aw akhiri, ko kuma mai isarwa ne, ko kuma na ƙarshe, abqahu min al-mablagi, ko shi ya san abun fiye da wanda yake isar da saƙon, amma kuma bai yi magana ba. Fa da yanzu bi nazarin, sai ya kalle shi da irin kallo, wa ya fahimu, ya fahimci fahimtansa. Falaysa al-awwal awla min al-akhiri, na farko mai isar da saƙon ba shi ne mafi alheri fiye da na ƙarshen, domin shi ya fi shi fahimtan abin da ake nufi da saƙon. Ma'ana mutum ya kawo saƙo a baibai, kuma kai ka sani kuma kai shiru. Eh, shine maganar da ake. Ka san magana ka yi shiru, maimakon ce a hadisin yadda yake magana kaza ne. Eh, da yawa akwai wanda tafiyar ta zo musu a murɗe, misali kaman hadisin da yake ba wa har gobe yana ba wa wahabiya wahala. Allahu huwal mu'di wa rasuluhu huwal Qasim. Su abin da suka ɗauka wai rabon Haibara, rabon da aka yi na rabon da manzon Allah ya yi na zulhu ya sirri, wanda wai shine sai suka takaita annabin a nan.
Allahu wal mu'di wa rasuluhu wal Qasim. Allah shine mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabawa. To in ya zama iya rabon da manzo Allah yake kenan, to rabon yanzu fa wa yake yi? Kaga sai suka matse manzo Allah, sai tsaya cikin gida kawai a ɗaki ɗaya ya tsaya, ba wani motsi kuma ba wani mai rabon bayan shi. Wa zai yi? Amma kuma gashi nan an yarda wannan zai'ati garkan, wannan shidati nashdan, wasabihati safan, fasabiqati sabqan, fal mudabbirati amran. An yarda arziki, wa yake raba arziki? Wa yake raba ruwan sama? Wa yake raba mutuwa? Azra'ilu. Shi kuma aikin sa bai yanke ba, ba ce tun daga wancan karan da ya fara ɗaukan rai shikenan aikinsa a nan ya tsaya ba. An yadda aikin Azra'ilu har gobe ana yi, kuma aikin Allah ne. Allahu ya tawaffal mauta hina mautiha, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Amma kuma qul yatawaffakum malakal maut alladhi wukila bikum. Duk nassin Qur'ani ne, kuma baka yi saka gare ta ɗaya ba. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, mutuwa in ranka ya kare Allah ne yake ɗaukar ranka, shi yake kashe ka. Haka Allah ya ce. Sai kuma ya ce qul yatawaffakum malakal maut alladhi wukila bikum, in kun ga kun mutu to mala'ikan mutuwa ne ya kashe ku. To kwana aka yi ko karo ba ɗaya, naibul fa'il. Saboda haka ashe kujeran gaba ɗaya sai aka tattara. Shin wa yake ruwan sama? Wa yake halakar da mutane, girgizan ƙasa da tashin hankali da ruwa ya ci mutane? Jibrilu ne, aikinsa ne. Ruwa duk abu. Sai kuma manzala ya saukar, sai ce to bari ina ma tunsaruna wa turzaquna biro afaikum, ana taimakon ku ne da raunananku, ana taimakon ku ne da talakawanku, ana saukar muku arziki ne da talakawanku, saboda talakawanku Allah yake saukar muku da arziki. Amma waye shugaba? Manzo Allah. Domin ofis ɗin akwai ma'aikaci a yi. Irin wayannan abubuwan sai ka ga mutum dandan kiri ya kasa, ko da ke gwargwadon da Allah ya buɗa mutane ne, Allah ya buɗa mana, amma shiru ɗin shi ya fi in dai ka san ba za ka iya gane yadda ake nufi ba. Eh, Allah ke yi mu. Liƙauli sallallahu alaihi wasallama, manzala ya ce liyubligu shahid al-ghaib ashahida minkum wa liballigu al-ghaib, wanda yake nan a gabana ya isar wa wanda baya nan, ma'ana ya sanar da shi abin da ya fahimta. Ashahidu minkum al-ghaib. Rubba mubligun aw amina sa'ib min sami'i, da yawa akwai mutumin da shi yake isarwa, amma au'a mina sami'i ya fi mai jiyarwan fahimta. Rubba hamil fiqi ila man huwa afqahu minhu, da yawa akwai wanda yake ɗaukan fahimta ya kai wajen wanda kai ka kawo magana, amma wancan ne ya fi ka fahimtar magana. Da yawa haka ne. Eh, yanzu ba gashi magana kawai na gidan rediyo, maganan gidan rediyo, in aka zo aka ce mutum ne zai ce shugaban ƙasa ya ce Ya faɗi wani magana misali, insha Allah sai an mar fahimta daban-daban, ba za a isar da zallan magana ba, an dinga fashin baki kenan. Ya ce ai yana nufin kaza ne kawai, sai wani ya ce ai ga abin da shugaban ƙasa ya ce, wancan ma sai je shi ma sai fasaranta irin nashi, amma maganan da aka faɗan haka aka faɗa ya tamilu. To irin wayannan, saboda haka duk abubuwan da suka zo haka suke yawan tafiya. Da ka zo ka faɗi magana, kana faɗan maganar sai ka ga wanda afqahu minka a abin da ake magana kaza ne, wani ya ce ga ma 'yan duniya a siyasance, ga turanci ce, turanci ne guda ɗaya za yi magana a kansa, sai an haɗo lauyoyi su su fasaranta maganan kuma walakali ce a in an ce kaza kaza yake nufi, wani kuma ya ce a ba haka ba ne, kaza yake nufi, ai ta kaiwa da kawa ce ya ɗauki kaza ma, ya ɗauki kaza, ai an yi amfani da shi a kaza, ko a ce dunkulallen abu ne, ba wanda zai fasararsa. To akwai irin wayannan abubuwan, yaya kuma ake yarda abokance, amma a addinance shi babu, wanda manzala shine a fasahu. Waye fi fasaha duk halittan Allah? Manzala ne. Saboda haka abin da Allah ya sauko masa da shi ta bakin manzala, babu abin da yake abun fasaha, babu shi. Allah ke yi. Wasu ya ci ɗarfin min hazal ma'ana, wani yanki zai zo daga wannan ma'ana fi akhirul fasli, a ƙarshen faslin insha Allah ta'ala. Wala ya da min siqatihim aidan, saboda rashin siƙa aminci bil isabati wajen dacewa na haƙiƙatul haƙi, haƙiƙan tabbata, lintifa'il qadai, ya kore yanke wala yaqini da yaqini fi zalika da wannan, illa bi khibarin nabil masumi. Abinda zai zo shine labarin me annabi ya ce, shine in an ce ga abin da annabi ya ce shikenan kawai. Faida wa nuna kullu qaulin, sai aka yi tadwinin, aka rubuta kenan, kullu qaulin mukhtalifun fi, cikin wani magana da aka yi ikhtilafi fi cikin sa, aw muttafaqun alayhi, ko aka ittifaqi a kansa. Fa iza jaa al mutaakhiru, idan labarin ya zo a ƙarshe, jala qawlu fi zai qaulul mutaqaddim, sai a sanya magana a gefen izai, gefe na qaulul mutaqaddimu akan zancen wanda aka gabata, gairi jazimun, ba yanke bibu lana qaulul mutaqaddim ba, babu a ce kadan lamarin maganan na farko ya ɓaci, au jaziman, ko kuma ya zama jazim bi jazmu zanni, amma jazmu na zato, gair musqidun lahu min tadwini, kar ya zamo abin da ya sayar min tadwini na wajen rubutu, wala haka ne, wala mahin, ko ya zamo ya shafe lirasmihi wajen zanen sa min diwani, a cikin diwani, li ihtimali an yakuna lahu wajhun ma, saboda kar ya zamo ya ɗauki wani fuska daban, aw subutun ma, ko ya tabbatar da wani abu. Wale tabiha aidan, zai bayyana lilqari da mai karatu, wal muqri'u da mai karantawa, wajen sawabi, ya faɗa masa fuskan dacewa fi haza a cikin wannan wajen haɗai, zai bayyana masa wajen kuskure fi zalika a wajen wannan. Wa yakunu fi awwali aidan, zai zamo a farko juz'an min as-sawabi, yanki ne daga dacewa, fi akhirin, a ƙarshe na juz'in, aw jam'al ajza'i, ko kuma jam'i na juz'in dacewa. Wa qad yakunu qawla hadha aidan, wannan yana kasance yanhu, yana tafiya ne ila ma'anan, zuwa ga ma'ana gairi manihan ilaihi, manaha ilaihi, ba ta gurin da aka dakatar da shi gare shi ba. Aw yakunu fariqan, ko ya kasance mai rabuwa min wajehin daga fuska, wa hafiya zalika, sai yayi wannan ya buya. Aw yakunu bainahuma, ko a tsakanin sai zamo farqun, wato akwai farki min wajehin ta wata fuska, wala yazaru zalika, amma bai bayyana ba. Wa gairu ma zikira, wani abin da ba ambata ba, li yanzura kullu nazir li nafsi, saboda duk mai dubawa ya duba da kansa, waje waye hidu yayi ƙoƙari fi shani cikin shaninsa. Fa innal fahama fil ilmi, domin fahimta cikin ilimi, mabzulun baina ahli, an zuba shi ne a tsakanin ahalin ilimin. Wal ba su fihi, yin bincike kuma akan ilimin, baƙin, kowane lokaci kai bincike a cikin ilimi, baƙin ila yawmil qiyamati, wannan yana nan har ranar tashin kiyama insha Allah. Ma mal mutaqaddim fiya bi haqqu min al mutaakhiri, ba wanda zai bincike, wanda kai binciken farko zamanin farko, kamar zamanin sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar amin, su sayyidina Malik bin Anas, to mutaakhirai ma in suka zo za su yi binciken akai, ba za a ce a binciken wancan ya wadatar da ku ba, a za yi. Yanzu misali duniya, ai malaman da suka iya gane Allahu nuru samawati wal ardi masala nuri kamishkati fiha misbahun al misbah fi zujajatin azzujaja ka'annaha kawkabud duri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Ai kwata-kwata ba a fahimci wannan kwata-kwata a duniya, ba a fahimce shi ba, bai wuce shekara 100 da wani abu. Eh, aka fahimci fetur Allah yake nufi, saboda zamanin ne ya zo da haka. Amma abin da manzo Allah ya kira shi zahabul aswadu a dunkule, abin da manzo Allah ya kira fetur zahabul aswadu, bakin gol. Kaga kowan ya zo bakin gol kawai ake magana, amma a wani lokaci ne aka fara fito da fetur a duniya? Shekara 100 da wani abu ne. To a lokacin ne sai aka gane ashe ya kadu zai tawa ya walau lam tamsasu nara, wuta tana iya kamawa a jikin wannan zabul aswad din, walau lam tamsasu nar, ga wuta ga shi me zabul aswad din, wuta za ta kama shi, ba sai an matso kusa ba, kusa da kusa kawai zai ɗauka. Gashi Allah ya faɗe shi, amma kuma ba za a gane ba sai saboda haka yanzu irin wannan kaga sai a ce dama manzala ya yi magana amma ba sani. Yanzu waɗansu abubuwa na manzala wanda aka faffaɗa wanda suka tabbata, misali hurima alaikum maitata wallahmul hinziri wa ma uhilla li ghairi llahi. Hurima alaikum maitata, an haramta kar ku ci mushe, walahmul hinziri, sai Allah ya ce da kuma naman alhanzir, bai kira naman kare ba, sai ce lahmul hinziri. Naman alhanzir cuta ne, kusan gaba ɗayansa cuta ne a ciki. Amma maza Allah ba a fahimci abin ba sai masu technology na yanzu. Shi kuma in an kashe dabba, zubar da jinin nan na yanka ya fitar da cuta ne a jikinsa.
Idan an kashe shi ne ba an yanka shi ba, jimnin kumewa yake, in ya kume yana kumewa ne da cuta. Sai Allah ce sai siffan sai faɗa abin guda biyu. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai hana. Sai yanzu aka gane. Kaga ashe ba hana bahasi ba, saboda lokacin yana zuwa muku ne. Misali kamar abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kare ya sha ruwa yayi lallagi cikin ƙoƙo, to ku wanke so bakwai, na shida na bakwai ɗin ku sa ƙasa. Yanzu haka in ka duba masu technologies, in suka nuna maka lallagin kare da shan ruwan kare da shan ruwan me sabagiji, kyanwa, kuliya, za ka ga ba ɗaya ba ne, ba wani cuta da take ajiyewa. In ta sha ruwan ba wani cuta, sai dai kyama ka ce ba za ka sha ba. Ta amma shi ya sha cuta ya sa. Kun ba a gane ba sai daga baya manzala ya faɗa sama da shekara 1000 da duk wannan ya gaya maka magani. Misali manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka shiga daki kai Bismillahir rahmanir rahim ka kulle ƙofa, shedan ba aljani ba zai iya cutar da kai ba. Amma an kai shiru ka kulle a banza, zai shiga ɗakin, zai shiga ɗakin. In ka zo wajen kwanciya ka ce bismillahi wa batu jami'ilaka wa bika arfatu idza masakta farahma wa iza arsalta fa hafasa haka kama ta hafizu bi ibadaka salihin, ba wani abin da zai cutar da kai. Amma in ka zo kawai rufe ƙofa ka rufe kayanka, da kai da shaidan kuna ciki. Irin wayannan abubuwan duk manzo Allah ya ba mu, komi ya baka, sai dai taurin kanka ko jahilci. Ka samu magani baka yi da magani ba ne, shi ne kawai. Eh, ka samu magani, in da ka ci abinci kai Bismillahir rahmanir rahim. Duk gunda mutum zai ci abinci akwai aljani a gurin. Duk gurin da mutum zai ci abinci akwai aljani a gurin. Sannan akwai umarul baiti, akwai wanda suke umarul baiti, kamar gidan nan haka. In ka zo cin abinci akwai wanda suke zaune a gidan musulmai ne, umarul baiti, tare za ku ci. Ka yi ta ci baka ƙoshi ba, ba bismillah ne. Duk shaidan shi yake ebe sauran, a ebe ma. Amma kana Bismillahir rahmanir rahim, shikenan ka dakatar da su. Kuma an ka ci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma to ga abin da zaka yi, in ka ci kashi kar ku share bayan gida da shi, abincin yan uwanku ne aljanun muminai. Duk muminin aljani, to in ka jefa kashin za ka iya cewa sadaka, su kuma lokacin samun naman su kenan, su kuma ƙashin shine abincin su, amma muminai. Amma in ka share bayan gida da shi, manzo Allah sai hana, ya ce kar ku share bayan gida da shi domin abincin muminai ne. Amma kafirai su kuma bayan gida ne wajen abinci. Komi addini ya tsara, komi bin nisa, sai dai Allahumma kai jahili ne, a'a ka ƙi tambaya. Shi yasa manzo Allah yake cewa kun aliman aw muta'alliman aw sami'an aw muhibban fala takun habisa fatalak. Ka zamo malami shine na farko, ko ka zamo mai neman ilimi shine na biyu, ko ka zamo mai tambaya shine na uku, ko ka zamo mai son ilimin shi ma ka shiga. Amma in ka zamo na biyar to ka halaka. Kawai a je can kai duniya ko ka sa a gaba, to ai an faɗi. Allah ke. Akwai abubuwa da yawa wanda su ne da su farfado da abubuwa duk watsarwa aka yi. Tunda aka watsar kuma dole Iska ya wahalar da mai kayan kara ne, dole ne. Kuma in ka ga wani yana wahala, ai shiga cikin abin da ba ruwansa ne. Min husnul islamil mar'i tarku ma la yani. Duk mutumin da kaga yake ba la'in wahaltuwa, to bai ya saki hanya ne. Wa kullu ma ahada dariqa balla, duk wanda ya kauce wa hanya zai bace. Amma an kana kan hanya, insha Allah zaka ga mafita, zaka ga mafita, kana ganewa. Allah ya ganar da mu. Kuma wani lokacin abin ya yi nisa, an shiga an kai inda aka kai, sai mutum ya haƙura ya mutu haka haka ne. Amma inda zai dawo bayan, sai wani abu na sha gyaru. Kaga mutum dan ba shi da lafiya, an za a ce ba za ka shi asibiti. In an ce ko da ana ganin zai mutu, sai a ce a kai shi asibiti. An san zai mutu, amma za a ce a kai shi asibiti. Me yasa? Saboda a samu sauƙi. Ko ba komin ya dame ku da gurnani, aja ya cusa mara allura. Eh, haka ne yayi. Gashi alluran zafi, amma zafin shi yake kashe wani zafin kuma, saboda an bar ƙa'ida ne. Akwai abubuwa da yawa Allah ke yi, amma abin da ake tsoro kar mutum ya yi a menene baka. Akwai wani sarkin baka kusa'i wanda yake cewa nadama na sarkin baka kusa'i. An ba shi Ismail Azim ne, yana maharbi ne, an ba shi Ismail Azim amma a cikin kibiyansa. Yana tafiya, yana tafiya, sai ya ga giwa da ya saka mata, sai ga tana ta tafiya, sai ci aikin banza, sai kama sauran da ya kakkarya. Sai da aka tafi sai aka ce, waye ya shiga dajin nan? Ai ga wata giwa an harbe ta, kuma giwan ta faɗi. Sai ya dawo yana neman sirrin kuma bai samu ba, saboda ya karyata abin, yana ganin abin bai yi ba. Akwai irin wayan da yawa, mafiya yawa yadda mutane suke faruwa, suke fadawa cikin bala'i kenan, saboda an baka abin da yake hannunka amma baka san kai ake ma ba ne. Duk wanda ya kiyaye, Allah zai kiyaye shi. Eh, duk shi yasa kullum ka gane duk wani abin da ka je an ce maka haramun, to ba wajen Allah ne fa haramun din ba. A haramun din a kanka ne, kai ne ba ka son a maka. Saboda haka in kai wa wani haramun ne. In aka baka amana, in ka ci, to za ci naka, za dole ne. Kaga mu kuma a yanzu a tsarinmu ana cewa seniority, ko ba haka ba ne? Yara yanzu, yara in ka zo ka ce masu kwashe shara, ce ga wannan ku je ku raba, insha Allah shi zai fara jan babban. To wayannan waye koya musu? Ɗabi'a ce. Irin wannan abun yana da wahala, kuma duk abun sai kuma abun ya dawo kanka, sai a maka. Allah kiyaye. Addini yana da daɗi in ka kiyaye masa, amma yana da haɗari in ka yi mara yadda ka ga dama, ka haushe yadda ka ga dama. Bal gairu ajibin, ba abun mamaki ba ne an yi dakhara libal mutaakhirin ma asara ala kasirin min al mutaqaddimina. Ka gani, ba abun mamaki ba ne Allah ya buɗe wani ilimin da mutanen farko ba san shi ba. Eh, ba abun mamaki ba ne Allah ya haka. Fa idza jaa mustarshidan mustafti ila diwan al-ahkam, idan wani mai irshadi mai ba da fatawa ya zo zuwa ga diwan al-ahkam, yuridu hukum waqi'atuhu, yana nufin aukar da wani hukunci ko nazilatu, fai ma an yaji da hannun muttafaqun alaihi, ko ya same labarin akan ittifaqi a kansa, fa ya hasil lahu salja wal yaqini, sai ya samu yaqini daga da tabbata, fa yansarifu bihi, ya juya, wai ma an yajidaha, ko ya same ta min al-mukhtalifi, a ikhtilafi, fa yakuna ahada rajulaini, sai ya zamo ɗaya daga cikin mutane biyu, rajulun gairu alimin wala faqihin. Za a samu mutum gairu alimin, shi ba malami ba ne, wala faqihin, kuma ba faqihi ba ne. Wa rajulun alimun faqihin, za a samu mutum kuma alimin malami ne, faqihu kuma faqihi ne. Akwai bambanci ko? Na rajulun gairu alimin wala faqihin, ba malami ba ne ko ba faqihi ba ne. Akwai kuma rajulun alimun faqihin, malami ne ko faqihi ne. Famal awwalu, to na farkon fala budda an yi hayyara, dole a rikice ke. Shi yasa aka zo aka samu wani gairi alimin wala faqihin, sai aka ce masa ni ne na kashe mutane 99, ka gaya min ya za a yi Allah ya gafarta mu. Sai rudi, sai ce kawai in dai mutum dai har zai iya kashe mutane 99 dan wuta ne. Sai cika da shi. Ai haka ne, sun dube shi a matsayin abidi, suna ganin kamar tunda yana yawan sallah, ba sallan ne ba, ya san sallan shine abidi. Sai aka ce to a je a nuna mara wani malami wanda zai, sai ya je wajen wani malami ya ce shi ne ya kashe mutane 99, amma aka nuna mar wani malami ya tambaya, aka ce masa, ya ce masa Allah ba zai masa rahama ba. Sai ya cika da shi. Sai ce to na zo wajenka. Sai ce a ka bar garin da kake, ka fita ka bar garin ka koma wani gari, garin da kake zunubi yayi yawa, shi yasa kake wannan kashe-kashen, amma in ka dawo garin da akwai bayin Allah ba zai zama hakan ba. Kaga alimun faqihun, saboda shi ba wani laifin da Allah baya gafarta shi. In dai ka ɗauka Allah babu wani laifin da Allah baya gafarta shi, ma dama ba shirka ba ne kuma ba taɓa annabi ba ne. Duk zunubin da kai Allah zai iya gafarta maka, ma dama ba ka taɓa annabinsa ba. Eh, ma dama kuma ba shirka kake ba, Allah zai iya gafarta maka. Amma duk wanda yake wani wannan biyu ɗin nan, Allah zai gafarta shi. To kaga da aka je wajen faƙihi sai ga abin da ya faɗa, sai shikenan sai fita. Yana zuwa kuwa sai zama ɗan aljanna. Kaga ashe ba kashe mutane 99 ba ne laifi. Ya neman yardan Allah a cikin abuntun da yana neman sani, ya zama ya shiga cikin faƙihai. Manzala kuma haka yi masa hukunci. Haka abubuwan suke gudana. Allah ya kiyaye. Li'annahu ya'lamu, ya sani, wa ya tahaqqaq, yana haƙiƙa anna hukumun lahi wahidun, hukuncin Allah ɗaya ne, la khilafan inda ta'ala, babu wani saɓani wajen Allah. Fa inna ikhtilafa inda sami, ikhtilafi yana nan ne wajen mai ji, fannasu wal mansuhu, ko an toshe ko an yi masa nusa, ko wanda an soke, ko kuma nasihi ne ko kuma mansuhi ne, au amun, ko an game, wa mahsusu, ko an yi hisasi, ko kuma mutlaki ko muqayyadi, wa gair ma zikira, da wani abin da aka faɗa. Wa ya'lamu aidan, yana sani, annal madluba min al ilmi, abin nema a cikin ilimi, al'amalu, shine aiki da shi, ba ilimin ba, aiki da ilimin shine ake nema. Wa annal amala, shi kuma aiki, la yutabaru illa iza asaha, sai in ya inganta, la'annahu Inna ma yuridu lil hisabi, yuradu ana nufin sa wajen hisabi ne, wa ma yatba'u min sawabi, da abin da zai biyo na daga lada, wal iqabi, da yin azaba. Lizalika kana al mukallafu, a nan ne ya kasance mukallafi, innama yatlabu ma'rifatal haqqi, ake neman sanin haƙƙi, wasu sawabi, dacewa, allazi takunu bihi sa'adatun, wanda shine ake samun arziki, wannan jati da tsira, la'annahu mukhallasun, ya zamo mukhallisi ne. Wal mukhlasu, shi kuma mukhlasu, la yadliban min al-ulumi, ba nema daga ilimi, wal amalu, da aiki, illa ma ya khalusu min laumi maulahu, kar dai kai abin da Allah zai zarge ka. Wa yujabu lahu ridahu, ya wajabtar da yaddansa. Wa qad wakafa ala ikhtilafin kasirin, an tsaya kan ikhtilafi da yawa, fasda da hiratun, sai mutum ya ƙara ɗimuwa. Wai na ma yuridu, abin da yake nufi zawalul hirati, ɗimuwan ta gushe. Fa kaifa yasnau, to ya zai ya zai? Karatun yana da tsayi, za mu kwan na biyu din ko mu koma na farkon ko mu tsaya na biyu awwalun kenan, na ɗimuwa cikin sani. Dole duk mutumin da ya zamo alimun gairu alimin, gairu alimin wala faqihin, da wanda ya zamo alimun faqihun, to wannan shine na biyun da mu tashi. Allah, rajulun alimun faqihun. Allah ka ba mu dama, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq lak wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamla al-azala wala abad az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.